Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi, kashi na 41 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ɓangaren Husna kuwa sosai ta shiga damuwa da kuma fargaba. Gabaki ɗaya ta hana kanta farin ciki da walwala. Ba ta fita ko ina, kullum tana ɗaki, ba ta fita ko tsakar gida. In an ga ta fita, alwala za ta yi ko wani uzurin. Tun Baba Mariya na ɗaukan abun wasa har ya soma fin ƙarfinta. Sosai suka yi ƙoƙari don ganin sun jawo ta jiki, amma abin ya faskara. Da addu'a da roƙon Allah ta soma ɗan fitowa waje, shi ma ba ta magana sai dai ta ƙura waje ɗaya ido ta soma hawaye. Sosai fa hankalin su babu ya kuma tashi. Na aka kai ta asibiti, a nan ne ma suka san ciwon damuwa ya fara damunta. Magani aka ba su da kuma shawarwari kan samuwar lafiyarta. Da roƙon Allah da sadaka da kuma nasiha da ake yi wa Husna ta soma samun lafiya. Yanzu har tana fita ana yin hira da ita. Takan taya wasu ayyukan gida. Zuwa lokacin Baba Mariya ta gane gaskiya. Sosai ta gane irin kuskuren da ta tafka, cin amana da ta yi da kuma butulci. Duk ranar da ta tuno abubuwan da ta yi kuma haka za ta yi ta kuka, domin sai ta yi kuka har ta gode wa Allah. Gabaki ɗaya ji take ta muzanta a gaban 'ya'yanta da kuma family ɗinta. Wani irin son zuciya ne ya rufe mata ido haka da har ta ɓata wa 'yarta rayuwa bata sani ba. Tabbas gaskiya ne da ta ce ta ɓata mata rayuwa. Garin kwaɗayi da kuma neman abun duniya ta yi wa 'yarta lahanin da har duniya ta naɗe ba zai gogu ba. Ta yi nadama, ta yi nadamar da ba za ta amfane ta ba da komai ba. Wannan shine garin neman gira an rasa ido. Gabaki ɗaya jin kunyarta da kanta take. Yanzu ta ya za ta nemi yafiyar 'yar uwarta, mutanen da suka zame musu garkuwa lokacin da kowa ya guje su? Ɓangaren Aisha haka suka ci gaba da rayuwa. Har Aisha ta shiga watan haihuwarta, zuwa lokacin sun gama siyayyar kayan bebi. Dan ba su yarda da maganar scanning ba. Su dai sun yi duk sun sai duk abin da ya samu, duk wanda Allah ya ba su suna farin ciki da shi. Ganin watan haihuwar ya shiga kuma Aliyu bai amince ta koma gida haihuwa ba, ya sa aka yanke shawarar Baba Fadima ta zauna da ita. Haihuwar fari ce, don haka ba za a bar ta ita kaɗai ba, domin in ya fita ofis da safe baya dawowa sai yamma, don haka komai zai iya faruwa. Safiyar Alhamis bayan sun idar da sallah asuba bata koma bacci ba, ta soma gyare-gyare da kuma haɗa musu breakfast. Tana gamawa ta shiga ɗaki tare da shiga banɗaki ta haɗa ma Aliyu ruwan wanka ta tashe shi. Kayan da zai sa ta ciro mishi tare da ajiye mishi kan gado. Ta koma kicin ɗin tare da fito da abincin dining. Lokacin da ta gama, Aliyu har ya fito, na haka zuba mishi tayi tare da zama kan ɗaya daga cikin kujerun. Ta soma jan shi da hira duk da irin ciwon cikin da take ji, wanda yau kusan sati kenan take fama da shi. Ko da suka tafi asibiti cewa suka yi tukunna lokaci bai ba. Ko da ta raka shi waje sai da ya tambaye ta ko su tafi asibiti ne, dan ya lura da yanayinta kamar ciwo ne ya tashi. Amma ta ce a'a, ya tafiyarsa, ba haihuwar ba ce. Haka ya tafi ba dan ya so ba, ita ma ta koma ciki. Ɗakin baƙi ta shiga wanda a yanzu ya zama na Baba Fadima. Samu ta yi ta farka ma har ta yi wanka. A baba, ashe kin tashi, ina kwana? Kin tashi lafiya? Lafiya, ya kuma naki jikin? Lafiya ƙalau baba, ke ma ya gajiyar hidima da mu? Ai yau da na fito ban ganki a kicin ba, nace kin makara kenan yau baki tashi da wuri ba. Da har zan tashe ki amma kuma nace yau dai kam ke ma ki huta. Kin ji ki da wata magana, to wa ya faɗa miki a gajiye nake? Kawai dai jiya ban yi bacci ba sakamakon tashi da na yi sallar dare. Kuma ban koma bacci ba sai bayan sallar asuba. Shi yasa na makara. Lokacin da na fito kuma na ga har kin gama ayyuka, shi yasa na koma ciki dan ba ku wuri. Kai baba, wani irin ki ba mu wuri? Da kin shigo kun gaisa ai. Ya tambaye ki nace yau kin makara. Haka kawai sai na shigo muku sai ka ce mara tunani. Ni zaman nan ma ba dan dole ba ne.
Da ya za a yi shi da ni, haba, abun da kunya, gidan suruki fa. Dariya Aisha ta fashe da ita, ita kan wannan abun nasu na su da Ummi yana bata mamaki. Komai wasu ce suriki suriki. Ba za su yi wata magana kirki ba da shi wai saboda suriki. Ok, na ji, to yanzu sai ki tashi mu tafi ki yi breakfast. Ke ba za ki ci ba ne? A'a, ba na son cin komai. Kawai bacci nake son yi. To ki je ki yi baccin mana. Na san ba na san kicin ɗin ba, in yana buƙata sai in je in zubo ai. To shikenan baba, ni zan je in kwanta. Ta faɗa tare da barin ɗakin ta koma ɗakinta ta kwanta. Dan sosai take jin baccin. Cikin baccin ne ta soma jin ciwon baya kaɗan kaɗan, amma bata tashi ba domin ji take kamar a mafarki. Can dai ta ji wani azababben ciwo da tunda uwarta ta haife ta bata taɓa jin irin shi ba. A zabure ta farka da addu'a a bakinta. Safa da Marwa ta soma tare da yarfa hannu saboda azaba. Wani jiri ta ji, wani juyi ta ji cikinta ya tare da wani azababben ciwo da ya sa ta soma taka a hankali. Har ta bar ɗakin ta nufi ɗakin baba. Tura ƙofar ɗakin ta da ƙarfi tare da ƙwala baba kira. Da sauri baba ta fito daga banɗaki babu shiri, don dama alwala ta shiga ɗorowa. Tana faɗin, "Aisha, me ya faru, cikin ne?" Baba Fadima ta soma jero mata tambayoyi. Kai kawai Aisha ta iya kaɗa mata domin ta ma kasa magana sai addu'a da take. Sannan Aisha, sannu, ki daure, insha Allahu za ki sauke lafiya da izinin Allah. Bari na kira mai gadi ya zo ya kai mu asibiti. Ta faɗa cikin tashin hankali don gabaki ɗaya ta ruɗe. Kama hannunta Aisha ta tare da cewa, "Bayana babu, bayana zai karye. Ciwo yake min." "Daurewa zaki Aisha, ciwon na ɗan lokaci ne." Ta faɗa tare da ƙoƙarin fita domin ɗauko kayan haihuwa su tafi asibitin. Amma Aisha ta riƙe ta gam ta hana ta fita. "Ina kuma zaki tafi ki bar ni? Don Allah ki zauna da ni, zan mutu. In dai kika tafi mutuwa zan yi. Kuma ni ba zan iya tafiya ba, ƙafafuwana sun riƙe." "Sannu, ba abin da zai same ki da izinin Allah. Ke dai ki yi addu'a, ni ma kuma ina taya ki da ita. Ki kwantar da hankalinki, ba inda zan je, kayan haihuwar zan ɗauka sai mu tafi asibiti. Shiru ta ba tare da ta ƙarasa abin da take faɗa ba sakamakon fashewar faya. Ai da sauri babu ta riƙe ta tare da zaunar da ita. Ta wuce ɗakin Aisha ta ɗauko jakar kayan haihuwa. Cire zanin da ke jikinta ta yi tare da umartar ta ta cire wandonta, ta zaunar da ita kan leda haihuwa da shi ma yana cikin kayan haihuwar da suka siya. Ana haka babu jimawa sai ga santalelan namiji. A taƙaice dai Baba Fadima ce ta karɓi haihuwa don dama unguwar zoma ce tana karɓar haihuwa. Kusan awa 2 nan ta gama yi wa mai jego da bebinta komai, ta gyara wurin har da saka turaren wuta kamar ba a yi haihuwa a cikin gidan ba. Sai da ta tabbatar uwar da bebin suna cikin ƙoshin lafiya, sun ci sun ƙoshi tukunna ta kira Aliyu da layin Aisha ta miƙa mata wayar. Lokacin da Aisha ta sanar da shi haihuwar bai yadda ba, sai da baba ta karɓi wayar ta ƙara tabbatar mishi da gaske ne Aisha ta haihu. Faɗin irin farin cikin da a wannan halin ya shiga ɓata baki ne. Kankace mai gida ya cika da 'yan uwa da abokan arziki, ana ta maimaita yadda haihuwar ta kasance. Kowa ya jinjina ma Aisha irin namijin ƙoƙarin da ta yi. Haihuwar fari kuma a gida, gaskiya wannan babban abun godiya ne. Amma da taimakon Baba Fatima komai ya tafi daidai. Washe gari suka tafi asibiti aka ba Bibi allura da kuma duba Aisha. Sai da aka tabbatar an duba ta babu damuwa tukunna suka koma gida. Farin irin soyayyar da kulawar da Aisha da bebinta ke samu wurin familin mijinta ba a magana. Ranar suna kuwa Baby ya ci sunan kakan shi, wato mahaifin baban shi Abubakar, amma za su dinga kiran shi da Arish. An yi shagali, an ci an sha, dangi sun taka rawar gani sosai don hidima babu kama hannun yaro. Sosai aka cashe kamar ba gobe. Cikin mutanen da suka halarta har da Baba Mariya da Kausar. Husna dai bata zo ba don har yanzu tana jin kunya Aisha da kuma dangi, amma kuma ta zo barka. Kowa sai tambayar ta suke, daga masu tambayar lafiyarta sai kuma 'yan gulma.
Haka dai ranar ta ƙare, kowa ya watse. Aka bayar ɗaiɗaikun mutane wanda su ma washegarin ranar suna suka tattara suka koma. Aka bar Baba Fadima don ta ci gaba da kula da mai jego. Bayan 40 Baba Fadima ta koma gidanta da kyautar 19 ta arziki. Sosai Aisha suka yi missing ɗinta don gabaki ɗaya gidan sai ya zama musu wani iri. Haka nan kullum sai ta kira Babu da roƙonta ta zo, sun yi missing ɗinta. Rayuwa juyi-juyi, tun suna kewa har suka saba da rashin baba suka ci gaba da rayuwa. A kwana a tashi har baby yayi wayo, don zuwa yanzu an fara zaunar da shi. Soyayya wurin Hajiya kan ba a magana, don sosai take nuna ma yaron so. Soyayya da take mishi har ta fi ta ubansa. Dama an ce abin cikin ƙwai ya fi ƙwan daɗi.
Bayan wasu shekaru, kwanaki sun rikiɗe sun koma satuttuka, inda satuttuka suka zama watanni, watanni suka zama shekaru. Yau ga Aisha da yara uku, Ari shine babba, sai Amna takwarar Ummi, sai kuma last born wato Basma. Yayin da Iman ma yaranta huɗu. Aisha da suke kira Ashanti, sai Hassan da Hussein da sa'anni suke da Amna, sai kuma last born Afifa, takwarar mahaifiyar Lukman. Zuwa yanzu ba abin da za su ce sai godiya Allah, domin alhamdulillahi buɗi ya zo musu a cikin rayuwarsu, ga kuma farin ciki da kwanciyar hankali. Ɓangaren Husna ma za a ce alhamdulillah, domin bayan zaman shekaru 2 da ta yi a gida Allah ya haɗa ta da Usman. Da fari ba ta kula shi don gani take ko ta amince da shi tare da ba shi dama zai guje ta ne kamar yadda sauran mazan da suke zuwa. Amma da zarar sun ji baƙin tarihinta, idan suka tafi ba sa sake waiwaye. Amma Usman ya canza mata tunani, dan bayan ta sanar da shi rayuwarta ta baya bai guje ta ba, sai ma tausayinta da ya ji, kuma ya samu ƙarfin gwiwa aurenta. Ba irin maganganun da ba a faɗa mishi a kanta ba, amma haka nan ya rufe ido ya aure ta. Usman ba mai kuɗi ba ne, amma yana da rufin asiri, kuma yana da zuciyar nema. Tun tana baya-baya da shi har ta zo ta faɗa soyayyar shi. A haka aka haɗa bikin da na Kausar, wanda ita ma ta samu wani soja ɗan Zaria. Amma bayan auren can Fatakwal ya kai ta, dan ɗan can ɗan nan ne. Haka Husna bayan auren su da wata 3 suka tattara da mijinta suka koma Maiduguri. Dan dama ɗan can ne, iyayen shi a can suke. Ziyara ya zo Kano wurin kawun shi, wanda a nan ne ya ga Husna kuma ya faɗa soyayyarta. Da dai ƙarfinsa Usman ke yi mata hidima. Matsalar ta ɗaya ce da take damun ta, ita ce rashin haihuwa. Amma banda haka ba abin da ta nema ta rasa, don Usman na iya ƙoƙarin shi. Lubna ma alhamdulillah ta shirya ta koma gida tare da neman gafarar iyayenta, kuma sun yafe mata, don su ma sun gane irin kuskuren da suka tafka na korarta daga gidan da suka yi. Maimakon su zaunar da ita su yi mata nasiha da faɗa, sai zuciya ta ɗebe suka kore ta daga gida ba tare da tunanin lalacewar da za ta ƙara yi ba, ba kuma tare da tunanin ita 'ya mace ce ba.
To alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Kibiyar Kishi. Da fatan darasin da ke ciki za mu amfana da shi. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana. Ina matuƙar mika godiya ta ga dukkan ɗimbin masoya masu sauraron channel ɗin nan. Alherin Allah ya kai muku a duk inda kuke. Ni ce taku kamar ko da yaushe Mama Hanif, nake muku fatan alkhairi. Sai Allah.